Mimi, ke ce kuwa?
Mo, ya, ni ce.
A, sanninki.
Yawwa, ya dai?
To ina zuwa haka?
Kawai ina ɗan juyawa ne kuma ina ɗan tafiya motsa jiki gaskiya ne.
Strolling, ɗan motsa jiki haka. To me kike duba social media ne? Naga kina tafiya with your head down haka.
Kawai ina duba abubuwan da suke faruwa a social media ne. Ka san ko da yaushe sabon abu yana ƙara fitowa.
Dan nuna mun gani. A gaskiya ne kuwa. To ko za ki ɗan buɗe min hotspot ni ma ɗan duba YouTube ɗina.
Ina wayarka?
Ai, ban ma fito da ita ba to. I guess kin ci sa'a. Next time kenan zan kawo wayata ki ɗan buɗe min hotspot. To.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Matasa 360.
Shirin da yake faɗakar da matasa akan abubuwan da ya shafi rayuwarsu da kuma yadda za su gudanar da al'amuransu.
Saboda haka za mu kawo muku labarin wata matashiya wacce take harkar zane-zane da kuma yacce take bayyana abubuwan da ke damun al'umma a kan allo.
Tabbas wannan wacce muke magana a kanta sunanta Maryam, kuma matashiya ce ta yi fice a fannin zane-zane. Za mu haɗa ku da ita a filinmu na Ana Tare.
Ana tare.
Wannan zanen dai idan tun ina ƙarama na fara, saboda babana architect ne, yana ɗan bani papers ɗin shi ina ɗan scribbling. To I think tun daga nan na yi developing interest. Inspiration ɗina wani lokaci daga nature ne, that's abubuwan da Allah ya halitta, kamar itatuwa, sunset. Ina son rana, ina son hasken rana idan yana sauka, yana inspiring ina sosai. Sannan kuma abubuwan da suke faruwa. A farko dai sanda na fara yi, ana yawan cewa iyayena, "A'a, me yasa za ku bar ta tayi fine art, tana mace, me za ta samu a fine art?" Daga baya dai da suka nuna mutane su sun bani goyon baya, they are in full support, zan iya, in ma 'yan kudu ne suke ko maza ne, ni ma zan iya. Na zama very comfortable. Sannan kuma akwai aspect ɗin religion, addini na akwai, har yanzu dai ina bincike akan yin zane abu mai rai.
Tun tana rarrafe za ta zo ta same ni a falo ina yi, ta ɗauki wannan na ƙwace, ta ɗauki wannan abun na ƙwace, ta ɗauki rula, ta ɗauki pencil na ƙwace, haka nake da ita. Har ta zo ta fara tafiya, har ta zo ta tafi nursery school. To in ta dawo daga nursery school za ta zo ta ce sai ta taya ni abin da nake yi. To shine sai in ce to ga fulawa, ki min zanen fulawa gashi nan, fulawa ɗin nan ki yi ta yadda nake so sai in sa a cikin zane na.
Ko wasa da yara ba ta yi. Za ka ganta koyaushe tun lokacin da ta fara riƙe fensir, za ka ganta kullum da fensir da fefa tana zane-zane, kullum tana rubuta ciki tana zane. Ta zo da gudu ta nuna min, "Goggo, kin ga na zana ki." Mu kalla mai dariya. Abokananta kowanne kullum ko yara ne suka zo wasa wajenta, za ka ga ta raba musu fensir da fefa suna zane-zane.
Zane na akwai wanda nake isar da kawai beauty, kawai decorating gida, kawai ayi sha'awan shi. Ina so in ga wuri yayi kyau, very comfortable. Wasu kuma ina aika saƙon corruption, ina yin na corruption sosai. Yanda ba adalci a gwamnati, talakawa suna wahala. Ina ƙoƙarin nuna mutane su fito su nuna 'yancinsu a ƙasan nan, ba na gwamnati ne kaɗai ba, mu ma gwamnatin ne, dole mu fito. Sannan kuma ina nuna yare daban-daban daga Nigeria, ina ɗaukowa daga north, daga south, east duka. Sannan kuma ina son using su atamfa da su ƙwarya da su faifai saboda appreciating tradition ɗinmu. Ina exhibition sosai, aƙalla dai na attending exhibition sun kai 11 tare da one solo exhibition ɗina. Solo exhibition ɗina na yi 2015 ne sannan nake gama jami'a na. Na exhibiting paintings guda 41. Sannan na tara mutane, professors in department ɗinmu, iyaye na, friends ɗina duk sun zo sun taya ni murna. Sannan other partnership wanda nake da other artists, fellow artists kamar ni.
Takan zo min da zanenta idan ta yi, yawanci ni take fara nuna koyaushe muna tare. Takan zo ta nuna min ta ce gashi haka yayi bai yi ba, in ce mata yayi. Yawanci ni ina cikin waɗanda ta fara zanawa. Tun ana min dariya ai ta dariya a ce Wannan haka har ina ce mata a'a, ni kan ba ni ba ce, ni ba haka nake ba. Amma kuma da na ga tana da ƙoƙarin yi, sai in zo mu zauna in ce mata zan yi abu kaza ta zana, in kawo mata abu kaza in ce ta zana.
Gaskiya mutane sukan yaba mata. Daga ni, from me da kaina, like I said, family, friends, har iyayena da wasu akan yaba mata sosai. Na sha zuwa da ita exhibitions ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Eh, ina zuwa aiki. Ina aiki a Stratford Academy, British College ne, Management School. So idan na je aiki from 9 to 5:30, idan na dawo gida na dai ɗan ayyukan gidan da ya kamata, sai in painting da daddare. Da asuba in na idar da sallah zan zo in ƙara shi kafin 9 na tafi aiki. So haka nake. Akwai ta wurin samun kuɗi saboda hard work ɗin da zan sa da materials ɗina. Idan na tashi saida, mutane ba sa bani kuɗin da ya kamata, sai suna ganin kamar bai kai ba. Bayan kuma ni na sa duka effort ɗina, sai kawai na maida abun ba don saboda kuɗin nake yi ba. Ina saida signature na ne. Once idan sun siya, it's at my own advantage. Tunda dai painting ɗina ne, ga sunana a kai, na yi selling ɗin shi, it's not all about kuɗin. A kaɗan kaɗan zan yi raising. Idan na sa kuɗin ma mai tsada, ba wanda zai ce komai. Gaskiya abin da zan ce shine idan wanda ta san tana da talent kenan, abin da ta san ta iya sosai, aikin hannu, ta yi ƙoƙarin ta yi, kar ta ji maganan mutane ko duniya, daga baya ita zai amfana. Ta fara, ba sai mutum ya fara da da yawa ba, a hankali a hankali wata ranar duniya za su santa, a hankali za ta fara. Kowa ba wanda ya fara daga rana ɗaya nisa, sai an sha ɗan wasu 'yan gwagwarmaya, ka ji maganan mutane, surutai, a haka ne za a samu a yi.
Gaskiya ina encouraging ɗin iyaye da su taimaka wa 'ya'yansu, su mara musu baya da abin da suka ga suna da interest a kai.
Wato duk abin da ɗanka daga tasowarsa yana yarinta za ka gane direction da ya yi, ka bi shi. In dai ba ya shiga direction da zai shiga wata rayuwa ba ce wadda ba ta da kyau. In dai sana'a ce ta cin abinci, ka ga direction ɗin shi ya karkata can, to ka rabu da shi. A'a, ina iyayen da gashi 'ya'yansu za su fito da ball, da in ka ɗauko ball aka ce ball ka je, he babanka ya zane ka. To yanzu fa, yanzu aka ce filin ball ya tafi, he baban ya ce ku bar shi.
Ka san masu magana sukan cewa duk abin da namiji ya yi, mace ma za ta iya yin wanda ya fi shi. Shin ya batun yake mo? A? Me kake yi ne haka?
A, ke fa nake zanawa.
Ni kuma?
Eh mana.
Har ka ban dariya.
Gashi nan kuwa kin gani?
Wow.
Eh mana.
Kai, gaskiya ka ban dariya.
A kan ma abin da ke ce ban ƙi ba, amma kin taɓa zuwa waje kin ga mace tana faskare? Kuma ni dai kin san ayyukan Maryam fa sun burge ni sosai.
Kai, gaskiya ni ma sun burge ni.
Kuma na san ma masu kallon mu sun gamsu da jajircewarta. To ke Mimi, ke wace irin artist ce ne?
Gaskiya ne. Ai ni na ƙware wajen fannin zane irin na flowers, irin na ƙunshi da na ƙafa, eh, musamman ma idan amarya ce ke.
Irin na henna ɗin nan kenan ƙunshi. Okay, haka ne. Okay.
Inda na fi ƙwarewa kenan.
Ai yayi kyau haka.
To masu kallon mu, bari mu zagaya ɓangaren Zamani Riga domin mu kawo muku irin jakadun wanzar da zaman lafiya yadda suke gudanarwa.
Ku kasance da mu a wannan filin da mu kawo muku irin ƙoƙarin da suke a wajen yaɗa manufarsu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ina gudanar da kiranye a kan yin zaɓe cikin lumana da kuma magance bangar siyasa. A duba ga yanayin da muke fuskanta na election ɗin 2019 da yake gab da ƙarasowa, da kuma abubuwan da suka faru a zaɓen 2015 da 2011 da 2007 na matsalolin da aka samu akan issues ɗin bangan siyasa, wanda ya haɗa da asarar rayuka, asarar dukiyoyi, a raunata ɗabi'un al'umma da dama ma dai wanda shi wannan matsalar na bangar siyasa yake haifarwa. To sai na ga ya dace in zo in yi wannan campaign ɗin saboda burinmu mu samu zaman lafiya mai ɗorewa a jiharmu, a yankinmu na Arewa, Najeriya da ma duniya baki ɗaya. To shi wannan campaign ɗin da nake yi, 40% ko 50% zan ce online nake yi, Tunda I can't reach out to mutane duka. To ina amfani da kafofin sada zumunta musamman Facebook, Twitter, Instagram da WhatsApp wajen sending messages ɗina. Kuma alhamdulillah muna recording success saboda yana reaching target audience ɗinmu. Kuma target audience ɗinmu majority daman matasa ne. Duba ga ayyukan da kike yi na janyo al'umma kusa da ke, muka ga ya dace mu same ki, mu yi miki bayanin wannan campaign ɗin kuma mu soliciting support ɗinki wajen ganin ya sake reaching target audience ɗin da mu ba za mu iya kaiwa gare su ba, amma ke tunda kina da babban hannu abin zai iya ɗan zagaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Na gode, ina godiya da kuka yi tunanin zuwa ganina, kuma na ji daɗi sosai, kuma ina jinjina maka irin ayyukan da kuke yi. Yana da kyau sosai, ya kamata matasa irin ku da yawa su taso, saboda matsalolinmu na matasa mu ne da kanmu za mu iya gyarawa. In za a yi maganan gaskiya, ya kamata mu fara ganewa, mu fara tuna ma juna cewa akwai abubuwan da mutane suke yi da muke yi da bai kamata ba.
Kamar yadda kuka gani, jakadun wanzar da zaman lafiya ne ƙarƙashin inuwar Farar Tantabara tare da haɗin gwiwar Equal Access a jihar Sokoto, inda muka zo muka kawo ziyara wa 'yan uwa waɗanda iftila'i ya same su a garin Taɓanni, wanda ke ƙaramar hukumar mulki kuma mulkin Raɓa, kuma a cikin garin Gandi, inda suka zo suke zaune nan. Mun kai gaisuwar ban girma kuma da gaisuwar jajantawa ga mai girma mai garin wannan garin na Gandi, inda kuma alhamdulillah mun samu kyakkyawan tarbo.
Mu kiran da muka yanzu ba mu da bayani wanda ya ci muna tuwo ƙwarya yau amar wurin zama. Mu samu wurin da za mu zamna mu yi gidaje, mu samu dai matsayi. Sannan jama'an mu duk ko ina, saboda muna da wasu mutane duk sun koma wasu gehuhuka, wasu Mafara, wasu ina, bayan waɗanga da annan kam ɗinmu. Suna nan suna sauraren inda za a kai mu su ko su ma su taho su koma can inda muke.
Assalamu alaikum. Yau muna muku barka da wannan yammaci da kuma amsa gurin gayyatar mu da kuka yi. A kwana-kwanan nan, kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, an ɗan shiga wato wani hatsaniyan siyasa wanda idan mutum ya zauna ya yi la'akari cewa wato ana amfani da matasa ne domin 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa da muke da shi, domin su cimma gaci. Wanda kuma su 'yan siyasa ne fa da muke takama da su, muna kishin su, muna komai da komai, ba fa san mu suke yi ba. Gaba ɗaya kawunan su a haɗe suke. Yanzu in ka je rediyo za ka ga wannan yana zagin wannan, wancan yana zagin wannan, amma kuma in suka koma fa baya, gaba ɗaya a bayan fage duk kansu haɗe yake.
Ya kamata a ce matashi ya dinga yin tunanin cewa shi ma yana da yan uwa, kuma yan uwanka suna da buƙatar ka, gidanku suna da buƙatar ka, kana da ƙanne, kana da yayi. Kamata in ka taso kai ma ka tallafa musu, ba wai sun kashe maka rayuwa ba. Misali, ni shekara ta 22, amma ina da aboki yanzu da na sani yanzu haka kawai shi ɗaya kare take, baya iya yin yawo, baya zuwa ba saboda bangar siyasa. Sannan bangar siyasa nan ba sai wanda yake shan ƙwaya ba yanzu.
A matsayin 'yan siyasanmu da suke muke zaɓar su, su zo su yi amfani da mu matasa, su tafi su je su hau sama, amma ba za mu ƙara ganin kowa ba. In zaɓe ya zo za mu ƙara ganin su. To a matsayi na rashin ci gaba, gaskiya tsakani da Allah, guraren mu tituna babu hanyar da za a wuce.
Yanzu a faɗin Najeriya nan gaba ɗaya, kafin ka samu ƙungiya irin taku wacce za ta zo ta wayar da kan matasa akan halin da muke shiga, akan halin da wasu suke jefa mu, za a daɗe. To wannan aiki da kuke yi aiki ne na samun lada, kuma aiki ne na taimako.
Dan Allah da annabi mu haɗu da mu da ku, mu cicciɓi wannan lokaci. Duba da cewa yanzu lokacin siyasa ya karato, kuma lokaci ne wanda ake yawaitan samun tashe-tashen hankula. Ya kamata a ce mu yi amfani da wannan dama mu kaucewa bangan siyasa, mu kaucewa shaye-shaye.
Kamar yadda ake gani, mun ɗauko ɗaliban makarantun allo ne muka kawo su makaranta ta Ibrahim Khalil Academy, saboda mun ga ɗaliban suna da hazaƙa kuma da son karatun zamani. Shi yasa muka yi amfani da wannan damar muka ɗauko su muka kawo su cikin wannan makaranta, muka biya musu wayansu 'yan ƙananan kuɗaɗe da ake biya, duk da dai kuɗaɗen ba masu yawa ba ne, kusan scholarship ake gudanar da wannan al'amarin.
To waɗannan abubuwan guda uku ai su ne rayuwa. Shi karatun Alkur'ani ibada ne, addini ne, ba sana'a ba ne.
Ana yin karatun Alkur'ani ne saboda ibada ne karanta shi, sannan kuma don a fahimce shi, don a bauta wa Allah da shi. To wanda duk ya shagaltar da kansa wajen karatun Ƙur'ani yana buƙatar yadda zai rayu. Saboda me? Saboda karatun Alkur'ani da haddasa yana buƙatar lokaci. Don haka shi yasa dole mutum ya zama ya cire kansa daga wasu abubuwa da yawa. Ai mu dama abin da muka gada kenan. Ka yi makarantar allo kuma ka je makarantar boko. Za ka fara makarantar allo saboda shekarunka ba su isa shiga makaranta ba a da, kamar in ka kana a shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4 a saka a makarantar allo. Wani ya yi ƙoƙari ma ya sauka kafin shekara 7, kafin ya zama ɗan shekara 7 a kai shi firamare ko shekara 6. To duk wanda ya karatun Alkur'ani ya zo yana karatun boko ko yana wata sana'a, sai ya fi zama haziki akan kowa da kowa.
Insha Allah wata mai zuwa za mu kai advocacy visit ga wasu uwaye kuma shugabanni.
To yanzu abin da muke tunanin za mu yi shine za mu je irin wayannan makarantun mu laluba mu ga inda akwai irin wayannan ɗaliban wayanda suka gaza biyan irin wayannan kuɗaɗen. Za mu yi ƙoƙari mu ɗan rarrage musu wayannan kuɗaɗen, mu ɗan biya musu wayansu abubuwa.
Muna shirin tafiya wato gidan sarki da kuma wajen wato manya-manyan malamai domin ta yadda za mu ga mun jawo su, suma kuma sun ba mu shawarwari ta yadda za mu ci gaba da fuskantar al'umma domin yaɗa zaman lafiya tsakanin al'umma.
Tabbas kun ga yadda waɗannan jakadun wanzar da zaman lafiya suke gudanar da ayyukansu a yankunansu, da fatan kuma za ku kasance masu wanzar da zaman lafiya a yankunanku.
A filinmu na majalisa kuma Mimi za ta tattauna da wasu matasa mata daga wata cibiya sunanta CITAD, wato Center for Information Technology and Development, akan amfanin da na'urar zamani a cikin wannan ƙarnin da muke ciki.
To, barkanku da shigowa filin shirinmu na majalisa. To yanzu Maryam, bari mu fara da ke. Wace ce ma Maryam tukuna a taƙaice a cikin wannan ƙungiya ta bunƙasa hanyar sadarwa?
To dai ni jami'a ce a ita wannan cibiyar ta fasahar sadarwa da bunƙasa ci gaban al'umma wacce aka fi sani da CITAD.
To wani irin abubuwa ake gudanarwa a ciki ɓangaren?
Eh to, kamar yadda sunan ya gabata, ita cibiyar mu gaskiya ta fi focusing ko kuma in ce ta fi fuskantar hanyar fasahar sadarwa, wato samarwa da mutane ko kuma jama'a gaba ɗaya ci gaba ta hanyar fasahar sadarwa.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
To wanda a turanci aka fi sani da information technology ko kuma internet in general. To amma dai still ita cibiyar tamu tana yin uwa da makarɓiya a sauran harkoki kamar siyasa, kamar politics kenan, da kuma samar da zaman lafiya, yaƙar cin hanci da rashawa duka.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma ita cibiyar tamu tana kallon irin mata wanda su ne a bincike ya nuna mana su ne koma baya a harkar siyasa ne ko kuma a harkar kasuwanci ne ko kuma a harkar arziki da kuma harkar ita intanet ɗin kanta.
Koma baya. Na'am. To kina nufin cewa wannan janyo ra'ayin kenan cewa mata ne suka fi ƙarfi?
To kamar yadda na gaya miki, mata su ne a baya, musamman a binciken da muka yi kwanaki shekara ta 2016 da 2017, mun gano cewa in muka kalli harkar intanet kenan, mata ba sa amfani da intanet ɗin nan yadda ya kuma ita intanet ɗin nan akwai alfanu da dama wanda mutane za su yi amfani da shi, ba lalle sai ka je ka nemi aiki a gurin gwamnati ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Akwai aikin da za ka iya yi ka samarwa da kanka abin dogaro daga ita intanet ɗin, ko kuma ka haɗa ta ta zama ka haɗa ta ka yi integrating ɗin shi a cikin wani aikin da kake yi wanda yake kamar na zahiri kenan.
Na'am.
So sai muka gano mata ba sa cin moriyar wannan intanet ɗin, wanda ainihi ita intanet ɗin an samar da ita ne domin a bayar ga murya ga waɗanda ba su da ita.
Baya. To Malama Sadiya, bari mu zo gare ki. Ta ɓangaren me kika, menene matsayinki a cikin wannan ƙungiya ta hanyar sadarwa?
Ok, to ni dai gaskiya ba ni da wani matsayi a wannan ƙungiya, sai dai kawai na samu horo a wannan ƙungiya.
Mm. Ki ce ɗaliba ce ma.
Eh to, ɗaliba zan ce, tunda dai kaman ina cikin waɗanda aka horar a cikin wannan, aka kuma yaye.
Aka horar, eh. Kuma aka yaye? Mm.
Eh.
To me kika irin koya a ciki?
Eh, gaskiya yawanci yanzu kin ga zamani ne da muka ta'allaka ga shi, wato yanar gizo-gizo, wato yanar wannan sadarwa, social media.
Mm. Mm.
Kusan kowa za ki ga yana da Account a social media, be it Facebook ne ko Twitter ko Instagram. To yawanci za ki ga duk ana kai. To wannan horaswa da aka ba mu a wannan cibiya ta CITAD, an koya mana abubuwa da dama, wanda daga cikinsu akwai shi kanshi intanet ɗin Google. An mana bayanin shi sosai da sosai yadda za ka yi amfani da Google as kaman a gabatarwa.
Yadda za ka yi amfani da shi.
Sannan kuma an zo an yi mana bayani akan photography, wato fasahar ɗaukar hoto kenan.
Na gane, na gane.
An koya mana yadda ake yin shi da ƙa'idojin shi duka an koya mana. Sannan kuma sun koya mana video production, yadda ake ɗaukan video ko fim, duk a wannan horaswan da aka yi mana.
Duk a ciki.
Sannan kuma sun koya mana graphic design, shine da zaka sarrafa zane.
To ke a ciki wani fanni kika ɗauka?
Eh, gaskiya dai fannin da na ɗauka a halin yanzu shine graphic design, saboda ɓangaren zane.
Ne kenan. Eh.
To shi ai ba wai iya kawai ya danganci ɓangaren zane ba ne, shi graphic design zaka iya sarrafa letters, ka fitar da abu, ka ba da information.
Malama Maryam, idan mata za su shiga ko kuma mutane da dama haka wanda suke son su ga su ba su tsinci kansu a wannan ɓangaren social media kuma ba su san yadda za su yi ba, to wace hanya mai sauƙi za su bi domin su ga sun tsunduma a ciki?
To gaskiya da yawa muna yawan wannan training ɗin da aka ma su Sadiya, na gaya miki a wannan shekarar an yi guda biyu, a waccan shekarar ta wata ta wuce a lokacin muka fara wani partnership ne da Turawa muke da su daga America suke zuwa ake yin wannan training ɗin a nan garin. So bayan su akwai waɗanda muke yi a nan garin ma. Yanzu haka akwai waɗanda an yaye waɗansu set biyu, kamar batch biyu kenan. So muna yawan sakin application.
Na.
Yawanci tunda abun mu online ne, akwai account page mu a Facebook, in mutum yana nema yayi searching CITAD, Center for Information Technology and Development, CITAD, zai gani. Za muna yawan in yayi liking ko kuma yayi ƙoƙarin yayi joining, admins za su kalle shi su accepting ɗin shi a wannan group. Daga nan zai ke ganin abubuwan mu, applications ɗin da muke saki a lokaci zuwa lokaci, sako mutum.
To duba da yanayin lokaci yanzu kuma wani irin kira zaki ga mata, takaitaccen bayani akai?
To kamar yadda na faɗa a baya, shi dai wannan social media ɗin ba wani abu ne da mata za su je su ta saka hoto ba. Akwai abin da ake kira online gender violence. Maza da yawa suna cutar da mata, suna ɗaukar hoton, suna muzanta musu kamanni, ana watsa su, kuma yana taɓa mutuncin mata. Ko da aka bincika sai suka ce wai ai da yawa ai su matan ba su da aikin yi sai saka hoto. To ni kira ni a nan shine mata mu san cewa wannan social media ɗin ba wai kawai gurin saka hoto ba ne ba. Za ki iya yin amfani da shi kina gida, kamar yadda Sadiya ta faɗa, kina gida ba sai kin fita ba. Za ki in sana'a kike, in ƙunshi kike ko lalle kike yi, za ki ga kawai mutane suna ta kiran ki. Za ki iya saka email ɗinki, ki samu a number ko kuma wani layi wanda kamar me saboda wannan sana'ar ta kika dedicated, sai ki saka shi on social media. Kar ki saka personal account ɗinki ko kuma personal number ki da kike amfani da shi. Ki saka shi, za ki ta ganin kira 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 kira.
Na.
In dai abin ki kin yi packaging ɗin shi yadda zai attract mutane ko kuma yadda zai janyo ra'ayin mutane, sannan ki zo ki ƙawata shi akan wannan social media.
Eh, janyo ra'ayin mutane. To masu kallon mu, haka ce laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da manya-manyan baƙin namu cikin shirin na Matasa 360 a ɓangaren mu na majalisa. Ku tara a shiri na gaba in Allah ya yarda.
A ƙarshe kuma za mu kawo muku wani abu da yake da mahimmanci sosai ga rayuwarmu. Ina so, tana so, kuma kuna so, amma abin fa sirri ne.
Sirri fa ka ce. To masu kallon mu, warin jiki ko warin ƙashi wani abu ne da ke addaban al'umma ko kuma hana su shiga cikin mutane ko kutsawa ko ina a cikin mutane. To ga wani laƙani da zan baku na turare.
Ƙwarai kuwa, ku kasance da mu a yayin da za mu kawo muku sirrin da ke tattare da amfani da turare a filinmu na dandalin nishaɗi.
Ana amfani da kalmar turare wato perfume wajen bayyana ƙamshi, wanda kuma ta samo asali ne daga kalmar perfumes a harshen Latin wanda ke nufin true smoke a Turanci. Daga baya Rumawa da mutanen yankin Asiya da Larabawa suka fara sarrafa turare. Duk da cewa akwai turare a yankin gabashin Asiya, yawancin ƙamshinsa ya dogara ne daga sinadarin incense. A arewacin Najeriya, yawanci ana amfani da turare yau da kullum. Miski, amba da roses na daga cikin turarukan da ake amfani da shi domin addini ko don al'ada. Ƙasashe da dama da ake samar da turare sun haɗa da ƙasar Faransa, Da ƙasar Ingila, da ƙasar China, da ƙasar India, da Rasha da dai sauransu. Dabarar cuɗanya tare da haɗa turaruka daban-daban don ba da ƙamshi na musamman ita ake kira perfumery. Babu ko shakka ana amfani da turare ne yawanci domin magance warin jiki da kuma tabbatar da cewa ana ƙamshi a ko da yaushe. Sai dai wasu dalilan da kan sanya a yi amfani da turaren sun haɗa da: yana taimakawa wajen baku ƙarsashi da sauya yanayinku. Yana ƙara muku ƙwarin gwiwa. Yana sanya ku ku zamo masu jan hankali. Yawancin turaruka kan zamo kamar sinadaran da ke ƙara sha'awa a tsakanin ma'aurata. Wannan dalilan ne suka sa wasu lokutan mukan ja hankalin mutane saboda turarukanmu. Ƙamshin turare na taimakawa wajen yin bacci mai daɗi cikin dare. Sanya turare na magance ciwon kai mai tsanani. Wannan dalilin ne ya sa wasu lokutan mukan ja hankalin wasu mutane saboda turarukanmu. Ka san an ce kyan alkawari cikawa.
Gaskiya ne.
Da fatan za ka cika alkawari.
Of course, of course.
To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da ke kan akwatunan talabijin ɗinku.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Matasa 360 na wannan satin. Until next time, guys. Bye.
Bye.